Kuma ai aka ce wasu na cewa tushen duniya ma da soyayya aka fara ta. Saboda haka ba yadda za mu yi mu ƙauracewa soyayya ko mu kaucewa soyayya, dole ne sai mun shiga cikin soyayya in har dai muna wanzuwa a doron ƙasa. Kuma a cikin wannan shirin namu na Duniyar Masoya dai za mu kawo muku yadda za ki mallaki mijinki cikin sauƙi. To wannan dai da mata ake yi yau ɗin nan. Yadda za ki mallaki mijinki cikin sauƙi, ku zauna, in ma kina wani abu ne hankalinki baya kan wannan talabijin ɗin namu na Tozali, ya kamata ki ɗan ajiye domin ki saurari wannan mai matuƙar muhimmanci. Ku sha kallo lafiya.
Duniyan soyayya. Ba boka ba malam, mallaki mijinki cikin sauƙi. Yana daga cikin ɗabi'u na mata neman hanyar da za su mallaki miji. Irin wannan lamari kan ba wa wasu mata matsala wajen gane yadda za su bi su mallaki miji cikin sauƙi. Wasu daga ciki gani suke zuwa wurin boka ko malam a sa musu wasu siddabaru a matsayin taimako domin mallake miji shi ya fi sauƙi. Wasu sukan dace a hakan, wasu kuma akasin haka ne. Ga waɗanda suka yi dacen siddabaru, wasu kuma akasin haka ya yi musu amfani. Zuwa wani ɗan lokaci ƙalilan zai daina amfani a komai ƙiyayya. Mata, akwai hanya mafi sauƙi wajen mallakar miji wanda aka tsara bisa koyarwa na manzo. Kamar yadda malama na addini ke nasiha da tuni kan cewa aljannar mace na ƙarƙashin ƙafar mijinta ne. Kawai ki duƙufa kan waɗannan ababe da ma wasu don mallakar mijin cikin sauƙi. Ya kasance duk magana da zai fita a bakinki mai daɗi ne a kunnen mijinki wanda zai sa shi murmushi da jin daɗi. Ki kasance mai sakin fuska ga mijinki a duk lokacin da ya shigo gida ya same ki cikin farin ciki ko da akasin haka ne. Ki kasance a kullum kin ɗauki mijinki tamkar sarki ne ta wurin mutunta shi da juriya wajen ɗaukar laifinsa ya dawo kanki saboda ba shi girma ko da ke ce da gaskiya. Kar ki kasance kullum a cikin ɓacin rai ko fushi da mijinki, domin fushi shi ne ƙofa na kowane sharri. Kar ki kasance mai girman kai wajen ba shi haƙƙoƙin zamanku. Abin da yake so ko da ba ki so matuƙar bai saɓa wa addini ba ki mishi. Ki nuna wa mijinki komai naki nashi ne, komai nashi kuma nashi ne. Ki nuna ba ki da iko a kai sai abin da ya yi. Ki kasance mai kula da abubuwan da yake dubawa a jikinki in ya shigo gida. Ina idonsa ke kallo bayan kin yi kwalliya sai ki gyara da kyau. Ki kasance mai yawan godiya kan duk abin da ya kawo miki gida, komin ƙanƙantar abin kar ki raina. Sannan ki nuna masa ƙoƙarinsa a kan abin da ya kawo. Kar ki sake ko ki yi ƙasa a gwiwa wajen girmama duk waɗanda kika san yana girmama su, kama daga iyaye har ‘yan uwa da abokan arziki. Kar ki yawaita tambayarsa daga ina kake ko me kake yi sai yanzu ka dawo da sauransu. Ki kasance mai ɓoye sirrinsa wajen iyayenki da sauran al'umma. Kar ki yadda duk lokacin da ya ƙirƙiri ki kawo masa wani abu ki tura wani ko wata ta kawo, ki je ki da kanki ki kawo.